Zan fara ɗaukan mataki mai tsauri a gurin mutanen da suke kirana ko kuma suke bi na har shafi na domin su zage ni, in ji mawaƙi Hamisu Breaker. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV. Tasha ce wacce aka ƙirƙire ta domin kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum wanda suka shafi duniyar Kannywood. Kamar kullum, yau ma mun zo muku da labari kai tsaye daga mawaƙi Hamisu Breaker. Amma kamun nan, idan wannan shine ziyartar ku na farko a wannan tasha ta Muleka Kannywood TV, to muna mai roƙonku da ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar kallon dukkan abubuwan da muke ɗorawa a kowane lokaci. Mawaƙi Hamisu Breaker na cikin garin Kano, anguwar Ɗorayi, ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ta Instagram cewar nan ba da daɗewa ba zai fara ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki akan mutanen da suke binsa har page ɗinsa ko kuma su kira shi a waya domin su zage shi babu gaira babu dalili. Mawaƙin ya yi wannan sanarwa ne a jiya da daddare bayan sakin wani 'yar ƙaramar bidiyo da ya yi na sabuwar waƙarsa a shafinsa na Instagram ɗin. Baya ga haka, ya ce abun baya masa daɗi. Shi mutum ne kamar kowa, kuma shi ɗan adam ne wanda yake da kurakurai kuma yake yin daidai. Idan ma har akwai wani abun da yake yi ba daidai ba, ya kamata a kira shi ne domin a tunatar da shi cewar abubuwa da yake yi makamancin abu kaza ba daidai ba ne. A cewarsa shi Hamisu Breaker, amma ba dacewa ba ne a dinga kira na kai tsaye a waya ko kuma a bi ni har handle ɗina ta Instagram ko Twitter a zage ni kuma kalamai marasa daɗin ji. Ina ganin wannan kamar ba tarbiyya ba ne ko kuma ba niyyar gyara mutum ake so a yi ba. Mawaƙin Hamisu Breaker ya ci gaba da cewa ya yi waƙoƙi da dama kafin a san shi a duniya ya haska kowa ya gane shi. A baya ba ko'ina ake jin waƙoƙinsa ba, mafiya yawan guraren da ake jin waƙoƙinsa baya wuce gidajen gala da gidajen rediyo. Shekaru kusan 3 kenan baya da tauraruwarsa ta fara haskawa, yayin da tauraruwarsa ta fara haskawa a kan waƙarsa ta Jaruma, wadda aka sa gasa a kanta a lokacin da ake zaune a gida saboda matsanancin cutar corona. Ya ce a wancan lokutan babu wani wanda yake kiran shi ko ya zage shi akan wasu waƙoƙinsa da yake yi. To menene zai sa yanzu a riƙa kiran shi kai tsaye a waya a zage shi? Hakan ba cancanta ba ne, a cewar mawaƙin Hamisu Breaker. Daga ƙarshe mawaƙin yana jan hankali ga masoyansa na faɗin duniya baki ɗaya cewar su yi haƙuri kada su kalli wani a banza, domin duk ɗan adam wanda Allah ya halicce shi yana da manufar da ya halicce shi. Kuma duk ɗan adam da Allah ya halitta a duniyan nan saƙo ne zuwa ga wasu, saboda haka ba cancanta ba ne kuma ba dacewa ba ne, sannan kuma ba girmansu ba ne su riƙa aikata haka. Mawaƙi Hamisu Breaker ya sake yi ma masoyansa albishir da cewa nan ba da jimawa ba akwai wani waƙar da zai sake wanda suka yi shi tare da mawaƙi Ado Isa Gwanja. Kuma insha Allahu yana mai sa rai cewa waƙar nan za ta shiga zukatanku kuma za ta faranta muku rai a duk sanda kuka ji shi. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka abin da ya samu kenan a wannan lokaci. Kada ku manta ku yi mana liking, kana ku yi mana comment a ƙasar wannan bidiyon da kuka gani, domin hakan shi zai tabbatar mana da cewa labaran da muke ɗora muku yana gamsar da ku. Tashar Muleka Kannywood TV tana mai godiya a gare ku.